Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Karen Bana, kashi na 18. A private jet ɗin Malik aka kai su Ummi Adamawa, inda aka haɗa mata da 19 ta arziki. Suna zuwa labarin ya sha bamban, don kuwa sun tadda wani sabon rikicin ne da tashin hankalin haukacewar Hajiya Laura, mahaifiyar Safiyan Firen, inda sai tone-tone da bankaɗo irin asiran da ta dinga zabgawa abokiyar zamanta Maryam Abdul take, inda ta ce ita ce ta hana mahaifiyarta waiwayarta, ita ce, ita ce, kai komai ma ita ce sanadi. Tsabar kunya da nadamar rayuwa, Firen ƙasar ma ya bari baki ɗaya, dan ya ce bai ma san da wanne ido ne zai kuma kallon Little Mom ɗin nashi ba, inda mai martaba Sarki Abdul Fatah Umar ya sa aka killace ta a ɓangare guda don ta girbi abin da ta shuka. Dama ya jima da sauwaƙe mata, inda da magiya da naci da komai, mai martaba ya yarda bisa jajircewar Maryam Abdul Jalal, Malam Abdullahi yake wa Hajiya Laura addu'o'i, cikin hukuncin Ubangiji take samun sauƙi. Sai dai abin da suka lura da shi shine ba ta iya magana, ba kuma ta iya motsa ko ina a jikinta. Lokacin da jaddan ta je ganin ta kuwa, idan da abin da ya fi kuka, to tabbas ta yi. Gashi dai dukkanin waɗannan abubuwan da ta aikata a banza, abin da take gudun kuma ya riga ya gama faruwa. Yau gata amma tamkar babu ita, yau gata amma gidan da dukiyar da take nema duk ya zama sai dai gani daga nesa. Yau ga 'yar jaririyar da ta wullar, ta so kashewa tun tana cikin mahaifiyarta. Yau ga ta da nata jaririn, ita ma cikin gata da so da ƙauna. Tana son ta yi magana, amma babu bakin maganar, sai yawu yake malala, yake zuba daga cikin bakinta, mai azabar yauƙi da warin masifa. Addu'o'i sosai jadda ta mata, haɗi da nema mata afuwa wurin mahaliccinta. Don rama cuta ga macuci ba shine nasara ba, ka bar shi da Allah ma kaɗai babbar masifa ce a cikin rayuwarsa. Dan idan mutum ya zalunce ka, ka yi gaggawar ramuwa, to kamar ka yi kutse ne a cikin al'amuran Ubangiji. Shi yasa ka bar mutum ma da fitowar rana da faɗuwarta ma kaɗai ishara ce. Bayan sati 2, zaune suke a babban falon Alhaji Taufik, inda cikin zallar hikima da tarin baiwar da Allah ya masa, ya ce Najeriya wata ƙasa ce mai tarin tseko, mai labarai cike da damfara da rashawa, inda mai ƙaramin ƙarfi yake wahala a hannun talauci da kuma yunwa. To amma dai koma me namu ba tsokaci da ƙorafi ba ne, abin da muka sani kawai mu ba da rayuwarmu domin tutarmu ta ci gaba da kaɗawa da kuma kawo ƙarshen zalunci wa ƙasata, Najeriya baki ɗaya da ma duniya. Tabbas kai ne tauraro mai haskaka wannan tafiyar, Makama. Don haka, prepare to answer your position forever and ever, Makama. God continues to be our privilege. Cikin wani tsananin ƙaunar Alhaji Taufik ɗin ya zube a gabansa, cikin zubar da hawaye ya ce ba iri na ƙasa take buƙata ba, ƙasar mu dole mazaje take nema irin su Malik Taufik, tsayayyen namiji mai aiki da rai da rayuwarsa, mai burin zamewa Naija uba, uban da ta riga ta rasa. Tabbas Malik shine ya cancanci zama international military, ba wai ni ba. Duba nan ka gani. Ya ƙarasa faɗin maganar yana danƙa ma Abba wasu tarin takardu masu kama da files. Cikin sanyin da ya rasa daga inda ya same shi, ya amshi files ɗin yana dubawa. Kansa kawai ya kuma yin ƙasa da shi. Idan ya ce zuciyarsa bata motsa ba ya yi ƙarya. Yana ina, yana ina hakan ta faru? Gaba ɗaya waɗannan takardun na shaidar ƙarin girman Malik ɗin ne, inda suke ɗauke da shaidar sa hannun sauran shugabanni da kuma sarakunan musulunci na sun amince da Malik a matsayin the head of the Nigerian Army. Yana daga inda yake ya gaza koda ƙwaƙwaran motsi ne, suka ji gaba ɗaya gidan ya ɗauki parade na zaratan mazajen fama, soja marmari daga nesa, soja birgimar hankaka. Gaba ɗaya suna cikin gidan an gama shirya komai da tsara komai na ƙarawa Malik ɗin girma da kuma girmamawa, inda gaba ɗaya Makama ne ya yi wannan shige da ficen ayyukan. Tabbas da sun so barinsa a matsayin da yake da, amma cikin kamala da dattako irin nashi ya nuna san baya da buƙatar hakan ga maza a gabansu. Tsit kuma wurin ya yi, tamkar an yi ruwa an ɗauke, sakamakon buɗewa Malik Taufik mota da aka yi ya fito cikin military uniform nasu. Daidai lokacin ne kuma Abdu Makama ya fito da Taufik Nasara. Suman tsaye Abba ya yi, ganin ɗansa gudan jininsa, ɗa mafi soyuwa a cikin zuciyarsa, wato Malik Taufik Nasara, tsaye kam cikin wani irin hasken taurari masu haskaka duniya baki ɗaya, cikin wani irin kwarjinin da shi kansa Malik ɗin ya masa, ya sa bai san lokacin da shi ma ya kame kan ba, kamar sauran sojojin. Nan da nan hasken kyamarar suka fara aikinsu, don tun daga inda aka ƙaro masa girman suke tare da su, har ya zuwa rakiyar da aka yi wa Malik ɗin gida, cikin wani irin nauyin da ya ji ya zauna daram a tsakar kansa, shi ma ya sara wa mahaifin nashi, tare da zare pickup ɗin kakin da ke jikinsa. Ya rusuna gabansu, alamun su sanya masa albarka. Wohoho!
Zan so ku ga yadda Malik ya zama tauraro a cikin taurari a wannan rana. Tabbas duk wanda kaga ya ƙona rumbunsa ya san inda toka take da daraja, domin gaba ɗaya zukatan bayin Allah nan sun cika da murna da farin cikin wannan lamari. Hakan ya sa gaba ɗaya garin Abuja ya ɗauki wani irin zallar tsagorin murna, yara da manya, tsofaffi da matasa, don kowa ya sanya yaƙini ne a ransa cewar ƙarshen zalunci ya zo tabbas, duba da yadda abubuwa suke wakana. Kansa Abba ya dafa ya shiga kwaranyo masa ruwan addu'o'in samun nasarar rayuwa tare da ɗorewar wanzuwar zaman lafiya a ƙasa. May God take care of your problems, my son. May God enlighten your life as you plan to enlighten the souls of others. Makama ne mai wannan addu'ar wa Malik. Malik zubewa kawai yayi jikin mutumin da yake ɗaukarsa tamkar mahaifi a gare sa, tun kamin ya san matsayinsa a wurin mahaifin nashi. Tabbas rayuwa ba ta ƙarya, haka kuma rayuwa tana zuwar ma kowanne bawa a yadda ya ɗauke ta. Allah ne gatanmu, kuma shi ne zai ci gaba da zame mana gata. Cewar Abba, cikin gida aka shiga da shi tamkar wani sarki, inda gaba ɗaya family suke nan tun kwanaki 3 da suka shuɗe, sakamakon kiran da Abba ya musu. Sam, ba sa da wata masaniya akan hakan, shi ne dalilin da ya sa babu wanda ya tsammaci hakan. Duk kuwa da cewar Malam Bahaushe na cewa, tsammaci abin da baka yi tsammani ba, gashi kuwa yau ya tabbata akan ahalin Taufik Mai Nasara. Jaddan da ke zaune da su Ammi a babban falon Ammi ne, Hajiya Talatu Naira da ta dawo hayyacinta ne ta miƙar da ita tsaye, tana yalaila guda tare da fara musu kirari. Nan da nan Abba, Ammi, Malik da sauran yaran gidan suka shiga kara mata naira, domin takenta kenan Hajiya Talatu Naira. Nan aka shirya walimar da babu shirinta, ko da wasa ne kuwa. An yi walimar murnar ƙarin girma tare da taya ɗansu ɗan uwansu murna, inda sai da yamma Lis Malik ya sami kansa, tunda asuba shi kuwa da aka zo aka ɗauke shi a gidansa. Cikin rakiyar zaratan sojojin da aka ƙara masa don tsaron lafiyarsa, ciki kuwa har da Isan Fandalla. Suka nufi ƙayataccen gidan Malik ɗin, wanda ya ƙara gyara tsarin gidan nashi lokacin Jadda tana Adamawa. Fakin na motocinsu suka yi a tsakiyar compound ɗin, wurin da aka tanada don ajiye motoci, wanda akalla wurin ka iya ɗaukar motoci sama da 10, domin duk yadda kuke tunanin gidan Malik, to kuwa ya zarta hakan. Suna gama daidaita fakin ɗinsu a parking lot ɗin gidan, aka buɗe wa Malik motar tsakiya, wacce tafi kowace mota ɗaukar hankali a wajen. Samfurin kirar Bugatti 2023-2024 baƙa wuluk. Ihsan Fandalla ce ta ratso tsakiyar tarin dandazon taron mazajen sojojin. Ita ma ta haɗe cikin kakinta, wanda ya kame mata jiki ƙamƙam. Daidai gaban Malik ta je ta tsaya, tamkar dai irin rikakkun 'yan barikin nan. Ta wani tale kafafunta, tana mirgina wuya ta ce, "Ina son ka Malik, har abada, har abadan abada, har ya zuwa numfashina na ƙarshe." Cewar Ihsan, tas, Jadda ta ɗauke ta da mari, wacce ta fito daga cikin motar Malik, Aiman saɓi a kafaɗarta. "Ki dinga sanin inda za ki dinga yin akuyancinki, ba wai a nan ba. Dan gaba idan kika kuma, to tabbas ba wai mari za ki sha ba." Kawai ta fesar da numfashi, tana barin wurin fu baki ɗaya. Cikin zallar isarsa ya tako gabanta, ya ja ya tsaya ya ce mata, "Ke wacce iriyar dabba ce a cikin dabbobi da kika kasa tantance gobenki? Shin ba za ki tafi ki taki rayuwar ba? Kullum burinki a rayuwa kutse a cikin al'amuranmu? I say get out of my house." "Menene abun hakan? Dan kawai na ce ina son ka?" A fusace ta fice a gidan, cike da wani irin takaicin bakin ciki marar misaltuwa. Ko ganin gabanta ba ta yi, haka take taka kafafunta, gaba ɗaya idanunta a rufe yake, ba ta kallon gabanta. Tana zuwa falon ta zube a jikin rock, tare da ƙara rungume Aiman kam a kafaɗarta, tana sakin ajiyar zuciya. Shigowa ya cikin dakewa tare da zama a gefenta. Aiman ya amsa yana shilla shi sama, shi kuwa sai wangale baki yake irin na yaran nan. "Ayush, kada ki ji ba daɗi akan hakan." Ta ji saukar muryar Malik ɗin cikin daddaɗar sautinsa, cikin iya sarrafa kalamanta, ta ce, "Kowace mace tana son a sota, a kuma girmama ta, sannan a kyautata mata mu'amala. Ba tsohon burin kowa ba ne a rayuwa a ce ya zan baya da kima da daraja irin ta ‘ya mace, amma kaddara tana da nata tsarin, ba komai, na mata uzuri, na yafe mata. Idan har kana da buri da kuma muradin auren Isan, bismillah, ƙofa a buɗe take." Murmushin jinjina ma wayonta da iya sarrafa magana Malik ɗin yayi, dan ya riga da ya gama sanin dukkan halayenta, tun kan ta san kanta ita ma. Amma da ke neman magana yake, sai ya ce mata, "Ai ita kaddara aba ce marar tabbas." Nan take ta sauya, cikin zallar fusata Jaddan ta miƙe tsaye, ta nuna shi da yatsa. Ta ce, "Kada ka shafa rauni da gishiri ta hanyar sauya min zance, Malik." Shi ma tsayen ya miƙe Aiman saɓe a kafaɗarsa. Ya ce mata, "Sosai, in dai al'amarin son ku ne, tabbas na daɗe da kurmancewa, ko zuciyata ban iya ji yayin da take tare da ke. Ina son ki sa a ranki Malik naki ne ke kaɗan ki autar mata." Ya faɗi hakan yana saka hannunsa ɗaya Ya zagayo ƙugunta da shi. Kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ya tsinkayi muryarta, kamar wacce ake fusga ta yi masa maganar. To kenan ya za a yi na fahimci hakan? Alkawarin zamowa haske, tsananin haske maras yankewa, alkawarin zamowa gata, gata marar ƙarewa, alkawarin zamowa farin ciki marar yankewa. Ayush, ke ce duniyar Malik, sai da ke Malik yake iya ƙwaƙƙwaran motsi. You are my life, you are my world, you say everything and everything is mine. Aisha Abdul Fatah Umar. Gaba ɗaya wani irin daɗi ne ya gama gigita duniyar Jadda, jin waɗannan tsadaddun kalmomi daga bakin sadaukinta, jaruminta, abin alfaharinta, kuma duniyarta, duniyarta, mijinta, uban yaronta Aiman, uban sauran 'ya'yanta masu zuwa insha Allah. Zama Malik ya yi tare da kamo Ayush nashi, ya zaunar da ita a cinyarsa, tare da hura mata iskar bakinsa, ganin tamkar ta tafi wata duniya ta daban ba wacce suke a ciki ba. Rumtse idanunta ta yi kam tare da ƙara ƙanƙame jikinta wuri guda. Aƙalla ta ɗau minti 2 zuwa 3 kafin ta saki ajiyar zuciya, amma ba ta yi motsin kirki ba balle magana. Hakan ne ya sa Malik murmusawa, dan tsab ya gama gane abin da yake akwai. Hannunsa ya sanya a cikinta, ya fara mata wasu irin abubuwan da baki ba sa iya faɗar girmansu, sai dai gani a aikace. Ƙoƙarin janyewa take, hakan ya sa Malik ƙara sakale mata waist ɗinta tare da mirgino ta jikinsa, yana ci gaba da murmusawa. Cikin wata iriyar muryar da shi kansa ya san yana kwance mata notuka, ya raɗa mata, "Dama kin yi missing nawa haka ne, amma ake min rowa yau kimanin watanni 2 da wani abu." Kulle idanunta ta yi, jin irin muryar da ya yi amfani da shi wajen wargaza mata numfashinta. Shafa fuskar ta ya yi, sannan ya manna mata wani irin birkitaccen kiss a dokin wuyanta. Yum, ta ji gaba ɗaya rassanta sun ɗau yumumu. Hakan ya sa ta yi saurin tashi a zabure, jin tamkar maranta zai ɓalle. Ta yi saurin nufar bedroom nata. Aiman da ya yi nashi gefe ne tun ɗazun da ya fara wutsil-wutsil ɗin fara rigima. Hakan ya sa Malik dakatawa da bin bayan Jaddan da ya yi niyyar bi. Ɗaukar sa yayi yana zama ya ɗaura shi a saman cinyarsa. Ya shiga magana shi kaɗai. Me yasa sweetheart take son katse ma abunka jin daɗinsa? Kamar wanda ya san me mahaifin nashi yake faɗa, ya shiga wutsul-wutsul da kyawawan ƙafafunsa. Hakan ya sa Malik sakin wani irin kyakkyawan murmushi, inda ya miƙe kai tsaye bedroom na Jaddan ya nufa. Bai tarar da ita a ɗakin ba, motsin ruwan da ya ji a cikin toilet ne, hakan ya bashi tabbacin tana toilet ɗin. Ita kuwa Jaddan gaba ɗaya duk wata nutsuwa nata ta neme ta ta rasa. Hakan ya sa kawai ta sakarwa kanta shower, ko ta ji dama dama dan abin da take ji ɗin ya ragu. A hankali ya kwantar da Aiman da ya fara bacci. Cikin tafiyar sanda yake tako a hankali har ya ƙarasa bakin toilet ɗin. A hankali ya mirza handle ɗin ƙofar tare da turawa kaɗan, gudun kada ta ji motsinsa. Tana tsaye ruwan yana sauka a jikinta, gaba ɗaya bata cikin hayyacinta. Wasu irin abubuwa ne suke taso mata masu kama da sukar allurai. Hannayensa ya naɗe a cikin ƙirjinsa tare da ware lumsasan idanunsa yana ƙare mata kallo tun daga kan yatsun ƙafafunta har zuwa samanta. Idanunsa suka soma fitar da wasu irin sheƙin ruwan da ke kwance a cikinsu. Ganin tana nan tamkar dai bata haihu ba, komi nata yana nan a inda yake cas daram. Rabon da idanunsa su mashi irin wannan kyakkyawan ganin tun kamin ta haihu. Bayan ta yi 40 kuma abubuwa suka sha masa kai, don burinsa bai wuce a ce an yanke wa azzaluman da ya cafke hukuncinsu ba. Hakan ya sa san bai samu damar da zai sake da iyalan nashi ba. Gashi yau wajajensu wata 2 har da wani abu a kai. Ƙara harɗe hannuwansa ya yi cikin ƙirjinsa tare da takawa zuwa inda take tsayen. Yana zuwa ya haɗe ta a jikinsa. Nan take ruwan ya ci gaba da sauka a jikinsu tare. Kayan jikinsa ya cire tare da natan ita ma. Suka yi wanka na gaskiya da gaskiya. Amma an sha fama, dan sai da ta yi da gaske, kana ya sarara mata a cikin toilet ɗin. A yau ne za a yi zaman kotu don kawo ƙarshen azzalumai irin su Kashin Baba. Kowa yana zaune a wurin da ya dace, inda kotu ta buƙaci da Malik ya fito don ya nuna wa duniya farin cikin da yake a ciki na samun nasarorinsa a cikin rayuwa. Babban lauya Mahmud Bala ne tsaye da abin magana a ƙirjinsa, cikin son ya yaba wa Malik bisa jajircewarsa wa aikinsa ya soma magana cikin amsa kowa. Ya ce, ina da tarin bayanai ga wannan jarumi kuma tsayayyen sojan matasa, wato Malik. Duba da irin tarin ƙalubalen da ya dinga fuskanta ta hanyar barazana wa rayuwarsa tare da gwagwarmaya wa rayuwa wajen ganin ya kawo ƙarshen zalunci wa ƙasarsa. Hakan ya sa ya samu lambar yabo da kuma girma a wannan hukumar tsaro ta Najeriya. Ina matuƙar farin ciki da wannan. Kana ina ƙara jinjina wa wannan jarumi da ya sanya muka farka daga nannauyan barcin da ya ɗauke mu. Ƙwarai mutum ne da babu kamarsa, wato Malik Taufik Mai Nasara. Gaba ɗaya ɗakin taron ne ya kaure da hayaniyar mutane. Kot! Alƙali ya doka hidimarsa, tsit kuwa wurin ya ɗauka, shiru tamkar babu mai rai mai numfashi a jikinsa. Kotu tana buƙatar ganin wannan matashin jarumi. Cikin zallar jarumtaka ya fito cikin babbar kotun nahiyar Abuja, kotun musulunci mai yanke hukunci akan zallar gaskiya Da kuma aiki da amana. Kai tsaye abin maganar ya amsa tare da faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shine abin godiya a koda yaushe, a kuma duk halin da muke ciki. Actually, wannan babban kotun da ta yi ƙaurin suna wajen tace zallar gaskiya komai ɗacinta. Yau kimanin shekaru 13 kenan ina aiki da hukumar rundunar sojoji, inda na samu tarin nasarori ta hanyar kawar da masu laifi a cikin wannan ƙasa tamu. Tabbas da a ce matasanmu za su yi aiki irin haka ta hanyar gina gobensu akan gaskiya da kuma ayyukansu, to da kuwa ƙasarmu za ta zauna lafiya ta hanyar sanin babu wani sauran tsekon da ya musu saura a cikin zukatar al'ummar duniya baki ɗaya, domin matasa su ne abokan tafiya. Don haka, da wannan nake roƙon wannan kotu mai gaskiya da ta yanke hukunci daidai da masu laifi." Bayan gama dukkan wani jawabi da Malik ya yi, aka kawo shaidu, hujjoji masu ƙarfi, inda kotu ta yanke hukunci daidai laifukansu. Yau ne dubban jama'a suka shaida hukuncin da aka yanke wa azzaluman ƙasa, inda aka ma Ibrahim Naira kisa ta hanyar rataya, kasancewar shi shugaban ƙasa, ga laifin an kama shi da cin amanar ƙasa, ga kuma laifin kashe-kashen da suka sa aka yi, inda sauran aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 25 a gidan yari tare da aiki mai tsanani, inda aka yanke ma Hajiya Lubna hukuncin ɗauri na shekara 12 tare da tarar naira miliyan 2 bisa abubuwan da ta aikata wa Ammi da kuma yunƙurin kisan da ta yi. Kashin Baba an yanke masa hukuncin ɗauri na tsawon shekaru 11, idan ya cika wannan shekarun kuma a rataye sa. Wannan shine hukuncin babbar kotun Abuja ta Musulunci. Ai kuwa nan iyalan waɗannan bayin Allah suka dinga iface-iface har da masu aljanu, inda gaba ɗaya familin su Malik kowa yake zubar da hawaye, musamman ma 'ya'yan Hajiya Lubna. Dan gaba ɗaya sun gama fita hayyacinsu, kai idan ka gansu dole ne su baka tausayi. Ni ma gaskiya tausayinsu ya kama ni, don haka ba zan samu damar ci gaba da karanto muku wannan littafi ba. Sai dai in ce mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku manta wajen yi mini comment da liking da share a group group naku, sannan ku yi mini subscribing, ku kuma danna alamar ƙararrawa, domin hakan yana matuƙar ƙara min ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sabbin labarai. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.